Ina gabatar da wannan tallafi na masara, saƙon mai girma gwamna zuwa gare ka.
To, muna godiya.
Da fatar Allah ya ƙara sanyayawa, kuma Allah ya sa wa'annan bayin Allah su dawo cikin rayuwarsu tare da ƙoshin lafiya.
Muna godiya ga wannan karamci da mai daraja gwamna ya yi a gare mu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Aiki ya saka ba wasa ba, Dauda tashi ka raya jihar mu. Jagoran talakawa gwamna ka zama baya goya marayu.
Daban-daban a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Kafin soma gabatar da jawabi, zan yi amfani da wannan dama in gayyato
Kujerun sai ku zauna nan.
Malam ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
To masu sunan shi menene?
Allah ya
Kare mu kuma ya tsare mu. Allah, ibtila'in da ke faruwa, Allah ya kare. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
A ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, Alhaji Namadi Mai Nasara, domin ya gabatar mana da jawabin maraba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara, Comrade Munir Mu'azu Haidara Ƙauran Namoda. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP,
Ahmad Isa Umar.
Alhaji Sadiq Sahabi Ciroma Ƙaura. Manya-manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai yin yadda ya so lokacin da ya so, da ya nuna mana wannan rana, ranar da mai girma kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara ya zo domin isar da saƙon mai daraja gwamnan jihar Zamfara ga al'umma Ƙauran Namoda, musamman waɗanda ibtila'i ya faɗa ma na 'yan bindiga, waɗanda aka kashe da waɗanda aka kwashe iyalansu, domin ya miƙa saƙon mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. Wannan saƙo shine saƙo na biyu wanda waɗannan al'umma za su amfana da shi. Baya lokacin da aka zo ta zanko da ta'aziyya, mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya aiko da saƙon miliyan 2 domin a ba wa'annan al'umma waɗanda ibtila'in ya shafa. Kuma an yi kwamiti da local government da masarauta, kuma sun isar da abun nan ga hannun waɗanda abun nan ya shafa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai girma kwamishina da 'yan tawagarka, ina muku maraba zuwa wannan ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda mai tarin albarka. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya kawo ku nan domin jajanta ma mutanenmu kuma da isar da saƙon mai daraja gwamna, Allah ya sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Kuma da kuka zo nan lafiya, ina roƙon Ubangiji Allah ya shi maishe ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu musamman ga mai daraja gwamna akan irin yadda ya nuna muhimmantar da al'amuran mu da suka shahe mu. Da farko ya aiko aka yi mana ta'aziyya a wakilcin shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara. Muna godiya da wannan karamci da mai daraja gwamna ya muna. Bayan wannan ya sake aiko saƙo, kuma saƙon nan ya isa hannun waɗanda aka ce a ba su. Kuma ga shi yau ya sake aikowa da saƙo na uku zuwa gare ku. Wannan ba ƙaramin kulawa ba ce, ba kuma ƙaramin karramawa ba ce. Muna godiya ga mai daraja gwamna, kuma muna raka mashi da addu'a. Ƙudurorin shi da yake tahiya, Allah Ubangiji shi tabbatar mashi da su. Allah shi ba shi nasara. Allah ya sa ya ciyar da wannan jiha tamu gaba. A bayan wannan, shi kan kwamishina da kake wakiltar mai daraja gwamna, muna ma fata alheri. Allah ya Ubangiji ya buɗa ya ƙara ƙarfafa muku. Da wannan zan ce muna godiya a madadin waɗannan mutane da wannan ibtila'i ya faɗa ma. Allah Ubangiji zai saka muku da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin mai martaba kenan. Kuma kafin gabatar da mai girma kwamishina Haidara Kaura Namoda, kafin gabatar da jawabin godiya, za mu ji takaitaccen jawabi daga ɓangaren shugaban jam'iyya, minti 1, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi a madadin jam'iyya, Alhaji Abubakar Sadiq.
Assalamu alaikum.
Jawabin godiya a madadin duka Abdulrahman wanne ne?
ba wajen biki ba ne. Illa mai girma kwamishina yau ya taho gidansu domin ƙara nuna jajintawa ga halin da al'umma wannan yanki suke ciki. Mai girma kwamishina, ko da ka zo cikin tawaga ta spika, ba ka zo ba ne cikin tawaga spika, illa an zo maka gida ne. An taho an rako ka, ka zo gida, ba ka taho cikin tawagar gwamnati ba. Domin abin da al'ummar ka ne suke ciki aka taho a jajanta maka. Kuma muna da yaƙini gwamnanmu wannan abin da yake ciki kullum da shi yake kwana, da shi yake tashi. Kuma muna fata Ubangiji wannan manuhohi nashi na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala, Allah ka cika masa shi. Muna fatan nan da 'yan ɗan lokaci kaɗan wannan abu sai dai ya zama tsohon fim, cewa an taɓa lokacin da aka samu matsala a wannan yanki namu, kuma da nufin Allah ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Wa'anda suka samu hasarar na dukiyoyi, Ubangiji Allah ka mayar musu. Wa'anda suka rasu kuma Allah ya sani, Allah zai gafarta musu da izini ne, domin mun tabbata insha Allah sun yi shahada. Mu kuma da addasar muka kasa kwana, kullum tashin bindiga yana hawan da mu, wasu sun samu hawan jini, wasu sun samu ciruta daban-daban. Ubangiji Allah ka mayar ma kowa da lafiyar shi. An sabon arziki da zai taho a wannan jiha tamu, Allah ya sa kafin ya tsaya Gusau sai ya taho a wannan yanki namu insha Allah. Kuma a isa muna da saƙon godiya ga mai girma gwamna bisa ga wannan kulawa, kuma a ƙara faɗa masa cewa al'ummar Ƙauran Namoda suna tare da shi, kuma suna fatan cewa koyaushe zai ƙara tunawa da su cikin halin da suke ciki. Muna fata Allah ka taimake shi, ya taimaki wannan gwamnati tashi. Mun gode, wassalamu alaikum.
Da al'adu na jiha, Comrade Manir Mu'azu Haidara Kaura Namoda, domin ya gabatar da jawabi ya kuma hannunta wannan saƙo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma muƙaddashin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, mai girma uban ƙasa Sarkin Mafara, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na Ƙaura, 'yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci.
Afuwa, ci gaba.
Kamar yadda aka sani, sati 2 da suka gabata, mai girma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal ya aiko tawaga ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar dokoki, inda muka zo wannan ƙaramar hukuma domin jajanta ma 'yan uwanmu wayanda ibtila'i ya faɗa ma na 'yan fashin daji. A mai girma gwamna a wancan lokaci ya yi matuƙar kaɗuwa ƙwarai da gaske, a inda mun zo mun yi jaje kuma an ba da tallafi na kuɗi tare da alƙawalin cewa za a kawo abinci domin ƙara tausaya ma waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa ma. Kamar yadda muka sani, harkar tsaro harka ce wadda take da matuƙar wahalar walwalewa cikin lokaci, amma duk da haka mai girma gwamna yana nan ka'in da na'in, ana iya ƙoƙari a ga cewa an magance wannan matsala. Kuma insha Allahu ina tabbata maku ba da daɗewa ba za a ga alfanun irin matakan da ake ɗauka domin magance wannan matsala. Insha Allahu wa'annan ɓarayi sai sun gudu da kaifin ƙafafunsu, sai sun bar wannan jiha, sai sun bar wannan ƙasa insha Allahu. Idan suna da niyyar shiriwa, Allah ya shiryar da su. Idan kuma ba su da niyyar shiriwa, Allah ya Allah ya ɓatan muna da su. Ina so mu ci gaba da ƙoƙari tare da yi ma gwamnati uzuri, tare da addu'a da fata alkhairi. Wannan jagora da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu, mutum ne jajirtacce wanda yake da kishin al'ummar shi, kuma bai da wani abu da yake tunani ya za a yi al'umma su samu sauƙin rayuwa, ya za a inganta rayuwar al'umma, ya za a kawo ci gaba mai ma'ana mai ɗorewa a cikin wannan jiha. A wannan tallafi ɗaya daga cikin ƙudurorin shi ne na tausayawa ga al'umma ta. A ku sani shirarukan gwamnati suna da yawa, kuma insha Allahu wannan gwamnati za ta ci gaba da ba da tallafi duk lokacin da wani abu wanda ya kamata a ba da tallafi, za a ba da tallafi insha Allahu. Muna godiya ƙwarai da gaske, tare da fatar wayannan 'yan uwanmu Allah ya fito da su lafiya, kuma Allah ya sa su dawo gida a raye kuma cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna ƙara ba ku haƙuri a madadin gwamnati. Allah ya sanyaya muna gaba ɗaya. Na gode ƙwarai da gaske.
Mu ƙara alhini ga wannan abu, ga muna fata ga da Allah shi ƙara kawo mana shi a cikin garin wannan ƙaura, ga ma jiha, ga ma ƙasa baki ɗaya, ko ba gaskiya ba? Sannan muna godiya ga Allah subhanahu gwamnatin jihar Zamfara da ta kula da mu bisa ga wannan ibtila'i da Allah ya kawo mana, ta kawo mana ɗauki, sannan ta zo ta jajanta mana, sannan ta kula da mu sau da ƙafa. Sannan abin da nika ƙoƙari in ƙara gabatar da shi zuwa ga mai girma gwamnatin jihar Zamfara, da Allah a taimaka mana, 'yan uwanmu da a can su 13 har yanzu suna daji. Don Allah a taimaka mana a hikkan mana su, don Allah a taimaka mana. Da haka zan miƙa abin magana ga mai gabatarwa. Bismillah.
Ina gabatar da wannan tallafi na masara, saƙon mai girma gwamna zuwa gare ka.
To muna godiya.
Da fatar Allah ya ƙara sanyayawa, kuma Allah ya sa wa'annan bayan Allah su dawo cikin rayuwarsu tare da ƙoshin lafiya.
Muna godiya ga wannan karamci da mai daraja gwamna ya yi a gare mu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan mu, ina gabatar da wannan kaya da mai girma gwamna ya ce a bayar domin tausayawa ga halin da wa'annan al'umma ta suka shiga ciki.
Miƙa godiya sosai ga mai daraja gwamna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ka shige masa gaba ya mai jagora. Muna godiya sosai, Allah ya saka mai da alkhairi.
Yawwa.
Kamar gwarzon duniya. Ni ba ni da shakku ga al'amuran kamar inda duka je ni can zan sa kafa.